Malam, akwai wata musiba ita ma kanta da take wahalar da maza, musamman samari.
Na'am.
Idan mutum ya tashi neman aure, ba sa neman aure daidai da matsayinsu. Sai ga misali mutum ya kasa ya gano cewa oke, ga irin matar da ya kamata a aura daidai da matsayinsa. Sai ya je ɗauko wata wadda in ba ce ta sahale mai kanta ba, to shi jidali ne gare sa. To irin wannan matsalar shi ma kansa da yawa sai wani zo ce ya nemi aure ba a bashi ba, alhali bai tsaya ya auna da ita wannan yariya ko da gidansu ba.
Gaskiya ne.
Don wani abu ya faru wanda shi ma wani ne ya ga wata, shi yana gani yana ma da hali, wannan ma fa mai dan hali hali ne fa, mawadaci ne.
Na'am. Na'am.
Amma sai kawai ya ga wata, sai ke so yana mata irin karamci, ta yi haƙuri ta bashi account zai dan sa mata wani abu.
To.
Shine sai ta ce okay, to sai ta ce ga account din. Tana duba kwatsan, sai ta duba sai ta ga 300,000. Ta ce ka yi ƙoƙari sosai. Ta ce to ni ka turo min naka account ɗin in gani. Yanzu ita yarinyar kuma ita kuma.
Eh.
Shi ma again sai ya sake tura ma yarinyar irin nashi account ɗin again. Yana tura mata kawai sai ta halba mashi miliyan 10. Ta ce ganin ya je ya gyaggyara 'yan matsalolinsa, sai kawai ta wuce. Ai da ya biye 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 bi sai ya ga mota da ta zo da ita irin ta miliyan 100 da wani abu ce.
Irin naku ne. A'a to.
To malam, daga cikin jidali da ke maza suke fama da shi a yanzu shine idan su tashi nema aure, to mafi yawa wasu sai ga yarinyar da mutum yake jajibowa, in ma an baka ita baka iya ajiye ta.
Na'am. Na'am. Allah shi gafarta mana magabata.
To.
Daga cikin magabata sun faɗi wata magana. Suka ce abubuwa guda uku idan suka yi maka yawa ba za su taɓa maka kyau ba.
To.
Yanzu yadda duka fito ɗin nan malam, kaga wani sai ya ɗauka sa'a na ne matashi. Bayan malam ka kama hanyar expire. Abin da nake so in nuna maka ya ce idan hula ta yi mutum yawa, wallahi in ka sa ta ba za ka yi duk inda ka je dariya ma za a yi maka.
Eh. Eh. Hula.
Eh, idan hula ta yi ma mutum yawa.
Eh. Eh.
Yanzu ka ɗauko yaro ɗan ƙarami ka ɗora mai rigar da makasa yanzu.
Eh.
In ta kai mashi yawa da ya fito dariya za a yi mai. To haka idan mace ta yi ma mutum yawa ya shiga uku.
Dariya za. Idan mace.
Eh, mace tana mutum yawa wani sai ya ɗauka to ta ina mace take ma mutum yawa. Tunda ta taso a gidansu ake ɗinka mata atamfa 45,000.
Eh. Mhm.
Ba ta sa ta 15,000, kai in ka sai ta 7,000 ma watakila da nan sai ka ji zafi.
Mhm.
To sai ka je ka ɗauko wannan matar. Ko ka ɗauko wacce ta saba yin biza duk shekara za ta je Umar, za ta je Dubai, za ta je kaza. Ni ko ina ƙure ne in ta yi makarfi daga Zaria. Na je ɗebo wannan malam, kaga in ta ce dole sai abin take ci, kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
Akwai matar da ba ta iya bacci sai da sanyi.
Sai da AC.
To AC ake ce mashi ko?
Eh, ya condition ba.
To air condition.
Eh.
To mu kuma kaga mukan buɗe window ko kuma ɗauko mafifici. In ka ce za ka ɗauko wannan kuma sai ita ba za ta iya rayuwa sai da wancan, kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
Akwai mata take ɗan rashin lafiya ta laruri. Amma maganin take sha watakila kullum kwanan duniya ta sha maganin naira 24,000. Kuma ka ce kai ka gani kana son ta saboda darajar ubanta saboda tsayin shi kuma uban ya tattara ta ya ban maka, kaga akwai matsala.
Mm. Akwai matsala.
Kaga watakila sai ga mutum shine irin matan nan da Annabi Dauda ya roƙa a wancan darasin da muka faɗa.
Eh, kada ta tsufa.
Kada ta tsufar da shi nan da za ga mutum dan matashi malam.
Mhm. Ya kuma kamar shekara ya kuma.
Ai gabaki ɗaya canza malam. Wallahi malam kaga mutum kawai ya zama motar Rajab gabaki ɗaya kwarrafe. To kaga wahala ta yi wahala malam. Saboda haka ina ba matasa shawara.
Eh.
Akwai abin da ake faɗi da turanci high test. Yanzu malam idan yaro wanda bai da sana'a ya ce zai hau motar nan, wallahi malam matsala ta same shi.
Mm. Mm.
Eh, motar Sardauna ba, wallahi matsala ta same shi.
Mm.
Yara su yi ƙoƙari su yi haƙuri da matakin da Allah ke ɗora su. Idan mutum ko aboki kake da shi, aboki kaga yana ziga ka gida, in zaka gida kada ka gida iri kaza, ka iri kaza ne, kuma kai baka da wannan kuɗin, in kace zaka yi shi wallahi zaka tsufa kafin ka gama gidan. Idan ya ce ka daina sa riga sai iri kaza, kuma kai baka da kuɗin wannan rigar, masifa ta samu mutum. Ka daina cin abinci a gida ko ka daina cin abinci a restaurant, wani ya zo kawai kuna zo ya ce maka ina ani wallahi ba zan ci abincin aje ci abincin 700, kuma bai da hanyar samun naira 1,000, amma ya fi ƙarfin abincin naira 700, sai ya je ya rinka cin da 2,500.
Mm.
To kaga za a yi abin kunya, zai takura kansa, wani sai ya sharri zai ci abinci, wani sai ya ƙarya zai ci abinci, wani sai ya rabu da Allah zai ci abinci, wani sai ya ci amana annabi zai ci abinci sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ɗauko ma kansa rayuwar da zai kai ta.
Sallallahu alaihi.
Wani duk abin da ka sani in zai gita a gaban shi zai yi hanyar da zai sai ya samu waɗannan abun dan ya biya ma kansa buƙata, kuma da duniya ya dana sani sannan ya je wajen Allah ya dana sani. Saboda haka ina ba matasa shawara, rayuwa duk wanda ka gan shi a inuwa to ta rana biyu ita ce shawara.
Mm.
Duk wanda ka gan shi a inuwa ta rana ya biyo. Amma ga wata kalma da masu hikima suke ambata malam. Idan mutum ya faɗi a keke, sai a ce Allah ya sa bai kuje ba. Idan mutum ya faɗi a mota, a mashin, sai a ce Allah ya sa bai karye ba.
Na'am.
Da ya faɗi a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba.
Bai mutu ba, na'am.
Amma da zarar an ce sun faɗo a jirgin sama, abin da ake Allah ya sa a gagawarsa.
Inna lillahi wa Na gane.
Ka fahimci wannan ko? To duk mutumin da yake, in ji Bahaushe, daidai gudun bera daidai ta da korarsa. Kada mutum ya kuskure ya ɗora kansa hidimar da ba zai iya ba. Mutum ya je ya ce shi ba zai aure wata ba sai ƴan gwamna, sai ƴan minista, sai Alhaji wani, sai ƴan honorable wani, sai ƴan wani, kuma ba tafi ƙarfin shi ɗin ba a zahiri, amma a baɗini tafi ƙarfinsa. Ai ba kwanciyar aure ba ce auren, mu'amala ce irin ta yanzu ma, mu'amala da ba a sa addini a cikinta. Da mu'amala za a bi ta addini da sauƙi, amma mu'amala ce ta watakila tana nan yana zaune, za ta yi mai gori, ta haɗa da shi, ko zai gina gida, uban bai iya gina gidan sai babanta ya ba da kuɗin gina gidan. Yanzu wanda zai gina gidan naira miliyan 20, uban ya ɗauki miliyan 10 ya bashi. Kana tsammanin in zai ƙara aure ya kake tsammanin nan wurin? Sai ka ɗauka harkuta 'yan sanda ka je wajen sauraron rahoto, saboda tashin hankali zai a gidan, kamar za a gina kotu a gidan haka zaka ji, saboda ba za ta yadda ba. Idan tana kawo mai abinci, saboda bai da ƙarfi, za a yi mai gori. ‘Ya'yan shi har su yi wayo su ga uban matarsa shi ke biya mai kuɗin makaranta, ba fa gazawa ba ne, inda kyautata da fahimta ba laifi malam, babu laifi. Amma idan har yana son ya cika mutum, to namijin arziki ana son ya samu dogaro da kansa. Ko da dukiyar mahaifinka ce kaga yana nema, in ba ya ce ka tare mun wuri kaza ba, to ka tare ta da amana, kai ma ka dogara da kanka. Domin yau da kullum ba mai iya maka ita sai Allah. Ina jan hankalin matasa su kiyayi abokai masu zuga su akai. Zaka samu yara fa malam, wallahi wani ko keke bai da kuɗinta, amma duk sabon motar ta fito a duniya ya san kuɗinta, ya san sunanta. Duk irin motocin nan da ya gita zai ce maka wannan ai 2018 ce, wannan 2019 ce, zai faɗe ta XL ce ko S kaza ce ko P kaza ce ko Q kaza, duk sun san sunayensu. Kuma in ka ji zaka tada baban shi yana neman tiya biyu ne na shinkafa, wallahi bai samu ba. To haka matan su kuma tana iya samun ni'ima malam, ta faɗa gida ta rinka shuka tsayar da baka tsammani.